Allah ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wanda ya saukar wa bawansa wannan littafi na Alƙur'ani. Wa kenan? Allah. Allah da kansa ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata gare shi saboda saukar da Alƙur'ani da ya yi wa manzon Allah. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wanda ya saukar da wannan littafi na Alƙur'ani ga bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa lam yaj'al lahu iwajan. Allah ya ce kuma bai sanya littafin ya zama akwai kwana ko dungu-dungu a cikinsa ba. Qayyiman, Allah ya ce miƙaƙƙe ne sambal. Shi Ƙur'ani babu wani rufa-rufa. Ba wani rufa-rufa. In ka ji za a yi wa'azi ana ɗaga ƙafa, a'a, ba da Ƙur'ani ba ne. Idan Ƙur'ani ne kawai dai ka sunkuya ya wuce, amma shi ba zai yi kwana ba. Ƙayyiman, Allah ya ce miƙaƙƙe ne, duk inda ya bi wucewa yake. Mutane ne suke damun kansu. Wani ya ji karatu ya ce ai habaici ake mishi, ai da shi ake yi. Ai shi Ƙur'ani da kowa yake yi. Shi Ƙur'ani da kowa yake yi mana, ba wadda bai taɓa ba. Yadda kake ji za a yi magana a kawo ayoyi akan azzalumai, ɓarayin gwamnati, a'a masu kaza, mazinata, masu cin riba, haka ayoyin malamai ma take. Ka ji malami in ya lalace ana ula'ika yal'anuhumullahu, Allah ya tsine mishi albarka. Haka abin yake. Shi Ƙur'ani babu wani ɗan gida. Kai ma in ta biyo ta kanka ka matse kawai. Eh, haka Ƙur'ani take. Kuma yana daga cikin burgewa a sauraron wa'azi, wato ka dinga sauraron wa'azin da aka fi ma taɓa abin da kake yi, ka dinga jin abin da kake ana taɓawa. To wannan shine za ka yi saurin ɗaukan izina. Amma duk lokacin da ka ji an taɓa layinka za ka kauce, kaga kenan kai layin mutane kake so ka ji ana taɓawa. Walam yaj'al lahu iwajan qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. A wani gu Allah sai ya kira Alqur'ani rai, shine ruhu. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allahu akbar. Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce kamar haka kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi maka wahayin ruhi daga wajenmu. Allah sai ya kira Alqur'ani ruhi, rai, saboda shi Qur'ani in babu shi tattare da kai to rayuwarka ba bambanci da matacce. Shi yasa wallahi malam, ba abin da zaka ma kanka na rashin adalci kamar a ce baka iya Qur'ani ba. Kamar a ce baka iya Qur'ani ba. Shi fa Qur'ani duk harafi ɗaya lada 10 ne. Harafi. In mutum ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, ba'un ɗin lada 10 ne, sinun ɗin lada 10 ne, mimun ɗin lada 10 ne. In shafi ɗaya ya karanta duk harafi, annabi ya ce lada 10 ne. Yanzu musulmin da bai iya Ƙur'ani ba, ai an sha da shi. To don me yasa ba za ka tashi ka koya ba? Ka koyi turanci ma ka iya. Abinda ba a gidanku ka same shi ba. Ƙur'ani kuma tashin ka ma ka same shi a rataye a ɗakin babanka. Saboda kawai tun da baka iya ba, you are not serious ne kawai. Kawai bai dame ka ba ne, amma ba bara ka iya ba ne. Ga abin da ba yaren ku ba, ba ɗan garin ku ba ma ka je ka iya, balle wadda ka same shi a ƙofar gidanku ko a cikin gidanku. Wallahi wadda bai iya Ƙur'ani ba, wallahi ya zalunci kansa. Wallahi ya zalunci kansa. Kuma kar ka bari ku haɗu da Allah baka iya Ƙur'ani ba. Haka ne? Kar ka bari ku haɗu da Allah, domin disgrace ne ai. Ka ce kana son Allah, kana son annabi, Su kuma wannan littafin shine mafi girman abin da aka kawo na shari'a, kuma a ce baka iya ba. A ce baka iya ba. Kuma ka yi lissafi, Allah ya saukar da Alƙur'ani izu 60, a 60 ɗin nan baka iya ko ɗaya ba, kai ma ka san akwai matsala. Ai ko littafin gidanku ne aka sauke izu 60 baka iya izu ɗaya ba, wallahi baka ma gidanku adalci. Koya ake yi, kuma ba a makara, kuma ba a makara. Kowa da ƙarfin abin da yake iyawa, kowa da ƙarfin abin da yake iyawa. Allah ya ce ina rantsuwa da wannan Alƙur'ani mai daraja. Sai Allah ya ce,
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Allah ya ce bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Allah ya ce kafirai sun yi mamaki. Me mamakin? Shine an ja'ahum munzirun minhum, saboda mai gargaɗi ya zo daga cikinsu. Ma'ana wani aka ɗaga a cikinsu shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai aka ce shine manzonsu, shine annabinsu, shine mai gargadinsu. Fakalal kafiruna hadha shay'un ajib. Allah ce sai kafirai suka ce ai wannan abin mamaki. Me yasa suka ce ya kamata in Allah zai aiko mana manzo ya turo mala'ika? Eh to ka san shi mutum in bai son gaskiya to ya dinga irin wannan bulle-bullen ke. Eh, in dai mutum bai son gaskiya to kullum zaka ga yana neman abin da zai dogara da shi, ko da abin mai rauni ne. Wa'azi ne, da'awa ce, manzo ne zai kira ku zuwa ga shari'a, sai kuka ce ku ba da ku karɓa ba sai dai a aiko mala'ika. To mai son gaskiya zai faɗi haka? Shine a farkon suratu Yunus Allah Maɗaukakin sarki ce akana linnasi ajaban.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Allah ya ce akana linnasi ajaban. Allah ya ce yanzu har zai zama abin mamaki a wajen mutane. Akana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum, don mun yi wahayi ma wani mutum daga cikinsu, an anzirin nasa. Allah ya ce muka ce ka gargaɗi mutane, ba cewa aka yi ku tara mishi kuɗi ba, ba cewa aka yi wani abu daban ba. An anzirin nasa, ka gargaɗi mutane. Wa bashirin ladhina amanu, ka yi bishara ma waɗanda suka yi imani, anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim, akwai wani tanadi na alkhairi da Allah ya tanadar musu. Allah ce to wannan abin mamaki ne. Qala al-kafiruna inna hadha la sahirun mubin. Allah ce sai kafirai suka ce wannan ai masihirci ne mabayyani, ma'ana masihirci ne a fili. Allah ce to me abin mamaki? Akana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum. Allah ce yanzu har zai zama abin mamaki don mun yi wahayi ma wani mutum daga cikinsu, kuma da muka mishi wahayin nan ba wani abu daban muka ce ya yi ba, kawai ya gargaɗe su ya musu bishara. To haka suka dinga cewa su ba da su yi imani ba, in Allah na so su yi imani ya aiko musu da mala'ika.